Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka lalubo kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Kamfanin Microsoft ya musanta rahotannin da ke cewar yana shirin rufe ofishinsa da ke Najeriya saboda wasu dalilai, ciki har da na tattalin arziki. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a wato a ƙasar Mali ta zargi mayaƙa masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan sa kai da yi wa fararen hula aƙalla 45 kisan gilla. Shugaban Kenya William Ruto ya ayyana hutun wato hutu a ɗaukacin ƙasar domin makokin mutanen da suka rasa rayukansu a ibtila'in ambaliyar ruwa da ta afkawa sassan ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta musanta rahotannin da kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka yada kan cewar kamfanin Microsoft zai rufe reshensa da ke birnin Lagos wanda aka kafa domin amfanar da ƙasashen Afirka. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban mai taimakawa shugaban Najeriya a ɓangaren watsa labarai, Temitope Ajayi ne ya fitar da sanarwar da ke musanta cewa kamfanin na Microsoft na shirin tarkata inasa inasa domin ficewa daga ƙasar baki ɗaya. Mr. Ajayi ya ce akwai kuskure a rahoton da kafafen yaɗa labaran suka fitar dangane da rufe ofishin na Microsoft, inda yake cewa kamfanin na samar da sauye-sauye a ayyukansa ne, amma ba wai shirin ficewa daga ƙasar ba. A cewarsa, ma'aikata 30 ne kacal sabon sauyin na Microsoft zai shafa, kuma ba wai za a sallame su daga bakin aiki ba ne, face a sauya musu matsayi. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani ne bayan labaran raɗe-raɗin rufe ofishin na Microsoft ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda hatta ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya wallafa jimaminsa a shafinsa na X kan wannan batu. Obi ya bayyana cewa ya kaɗu da sanarwar rufe ofishin na Microsoft. Akwai kimanin ma'aikata 200 da ke aiki a ofishin na Microsoft da ke birnin Lagos.
Ministocin noma da kuma ƙwararru a ɓangaren aikin gona daga sassa daban-daban na nahiyar Afirka sun gudanar da taro a game da yadda za a wadatar da nahiyar da takin zamani da kuma inganta ƙasar noma. Ƙaramin minista a ma'aikatar noma ta Najeriya, Sanata Aliyu Sabi Abdullahi, na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro, wanda ya yi wa abokin aikinmu na RFI Swahili ƙarin bayani a birnin Nairobi.
Mun zo nan da tawaga don mu watan haɗu da sauran mutane wanda ke irin abin da muke sha'awar yi. Kamar a Najeriya muna ƙoƙarin mu kawo watan wani program wanda zai taimaka ma manoman Najeriya su samu watan kati, wanda katin nan zai ƙunshi duk abin da gonansu yake, da yadda ruwan gonan yake, da yadda sinadarai na ƙasa wanda zai sa idan kai shuka ka samu amfani abinci. To wannan shine abin da muke ƙoƙarin mu yi, kuma mun haɗu da wayanda za su tallafa mana da za su haɗa hannu da mu don mu kai ga cimma nasara, saboda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ga cika alƙawalin da ya ma 'yan Najeriya wurin samun wadatar abinci.
Wato ƙaramin ministan noma na Najeriya, Sanata Aliyu Sabi Abdullahi. To gwamnan Delta ya ce rundunar sojin Najeriya ta janye baki ɗayan dakarunta da ta girke a yankin Okuama, inda suka shafe makonni suna zaune cikin shirin kota kwana tun bayan da wasu mazauna yankin suka yi wa sojoji 17 kisan gilla a lokacin da suke ƙoƙarin kai ɗaukin gaggawar da aka buƙaci su yi a ranar 14 ga watan Maris da ya gabata. Mamaye yankin na Okuama da sojin Najeriya suka yi dai ya tilasta kusan ɗaukacin mazauna ƙauyen ƙauracewa domin tsoron abin da zai biyo baya. Iyalan 'yan ƙasar Rwanda da ke tsare a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, ƙarƙashin kulawar kotun ƙasa da ƙasa sun miƙa koken neman sakinsu daga ɗaurin talalar da suka daɗe ƙarƙashin sa. Daga cikin masu ƙorafin akwai Antoine Mukiza, wanda mahaifinsa mai shekaru 86 ke cikin waɗanda ke tsaron.
C'est pas normal que ces personnes qui sont acquittées ou ayant purgé leur peine puissent se retrouver.
Bai dace ba mutanen da aka saki ko suka kawo ƙarshen hukuncin da aka zartar musu su ci gaba da kasancewa a tsare. Kiran da muke da shi ga hukumomin Nijar shine na sako iyayenmu, wata hanyar ba su damar samun 'yanci, wata hanyar ba su damar samun kulawa daga likitoci. Kazalika Anatole ya rasa ransa ne bayan rashin samun kulawa da ta dace bayan da ya fama da rashin lafiya a lokacin. Banda haka, ba su damar samun takardunsu wanda hakan zai ba su damar kai da kawo a bainar jama'a ta Nijar ba tare da wata tsangwama ba. Muna a shirye.
Shirye domin ganawa da shugaban ƙasar ta Nijar da nufin shiga tattaunawa da kuma shigar da kokenmu da kuma yin magana akan halin da iyayenmu ke ciki da kuma neman izini na baiwa iyalansu damar kai masa ziyara, musamman iyalan Anatole da ke da akasarin dangin su a Faransa.
Rendre visite surtout pour la famille de Monsieur Anatole qui a une grande partie de sa famille en France.
Kalaman Antoine Mukiza. Ministan tsaron Chadi Dogo Yakuba ya ziyarci jamhuriyar Nijar don ganawa da gwamnatin sojin ƙasar kan kulle yarjejeniyar tsaro da ta ƙunshi baiwa iyakokinsu kariya. Ana sa ran ministan tsaron na Chadi zai yi amfani da damar wajen wato maido da gwamnatin Nijar cikin duk wani aikin tsaro na haɗin gwiwa da ya shafi ƙasashen da ke zagaye da tafkin Chadi. Jagororin za su kuma tattauna akan mayaƙan 'yan tawayen da suka kai wa dakarun Nijar farmaki a ranar Asabar ɗin da ta gabata, barazanar da sojin Nijar ɗin ke fatan Chadin za ta taimaka musu wajen murƙushewa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi ƙungiyoyin mayaka masu iƙirarin jihadi da kuma mayaƙan sa kai na ƙabilu masu ɗauke da makamai a yankin tsakiyar Mali da yi wa fararen hula aƙalla 45 kisan gilla a watan Janairun da ya gabata yayin wasu hare-hare da suka kai. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce mayaƙan ƙungiyar nan mai da'awar goyon bayan addinin Islama Jisim masu alaƙa da Alƙa'ida sun kashe fararen hula 32, cikinsu har da yara ƙanana uku, kana suka bankawa gidaje 350 wuta a hare-haren da suka kai ƙauyukan Ogota da Uwembe a ranar 27 ga watan Janairu. Human Rights Watch ta ƙara da cewa a farkon watan Janairu ƙungiyar Dozo ta masu tada ƙayar baya, wadda ta ƙunshi galibi mafarauta daga kabilar Bambara, ta kashe wasu fararen hula 13 tare da yin garkuwa da wasu 24 a ƙauyukan Bora da Kalala, waɗanda akasari 'yan kabilar Fulani ne. Ƙungiyar ta kuma ce waɗannan hare-haren sun auku ne a daidai lokacin da ƙabilun ke kai wa juna jerin farmaki na ramuwar gayya. Human Rights Watch ta bayyana waɗannan hare-hare na watan Janairu a matsayin laifukan yaƙi da aka aikata ta gayya. Kana ta yi kira ga mahukuntan ƙasar Mali su ƙaddamar da bincike a kai.
Ƙungiyar ƙasashen Turai EU ta yanke shawarar soke tsawaita yarjejeniyar horas da sojojin Mali da ke shirin karewa a ranar 18 ga watan Mayu nan da muke. A shekarar 2022 EU ta fara ɗaukar matakin dakatar da wannan shiri na baiwa dakarun na Mali da ma rundunar wato da ma na rundunar G5 Sahel horo, aikin da ta shafe shekaru 11 tana aiwatarwa. Cikin sanarwar da ta fitar, EU ta ce ta ɗauki matakin ne bayan da ta kammala tattaunawa da mahukuntan Mali, sai kuma dalilai na sauyin siyasa da kuma sha'anin tsaro da aka samu a ƙasar. Shugaban Kenya William Ruto ya ayyana gobe Juma'a a matsayin ranar hutu a ɗaukacin ƙasar domin yin jimami game da mutuwar mutane 238 sakamakon ambaliyar ruwa da ake ci gaba da fuskanta a sassan ƙasar. A cewar shugaban na wato Kenya, za a yi jimamin ne ta hanyar gudanar da ayyukan dashen itatuwa a faɗin ƙasar, wanda hakan zai taimaka wajen daƙile illolin sauyin yanayi, inda kuma ya sanar da buɗe makarantu a ranar Litinin a faɗin ƙasar. Ga kaɗan daga fassarar kalamansa.
All parents are advised.
Muna shawartar iyaye gaba ɗaya da su rungumi tsare-tsaren gwamnatin Kenya. Yanzu haka mun yi shirye-shirye da suka kamata. Sannan mun tattauna da 'yan majalisar zartarwa da dukkan masu ruwa da tsaki. An kuma samar da abubuwan da ake buƙata domin gyara ajujuwa da sauran cibiyoyin koyo da koyarwa da suka lalace sakamakon ambaliya a faɗin ƙasar Kenya. Kazalika za a buɗe dukkan makarantu a ranar Litinin mai zuwa. Saboda haka, muna kira ga dukkan iyayen yara da su tura 'ya'yansu makaranta.
Fassarar kalaman shugaban ƙasar Kenya William Ruto. To rahotanni daga ƙasar Senegal sun ce an kauda jirgin saman fasinja kirar Boeing da ya wato wanda ya zarce wurin saukarsa a tashar jiragen Dakar ya kuma raunata mutane 11. Bayanai sun ce matsalar da aka samu ta haifar da rufe tashar jiragen, amma kuma yanzu haka an sake komawa hada-hadar da aka saba. Bayan aukuwar lamarin, mun ji ta bakin wani fasinja da ke tashar.
Wato abubuwan da ke faruwa dai, fasinja wato wanda za su tashi a nan Dakar Senegal sun zo airport da safen nan, sun gama duk wani checking da duk za su yi, an jima kuma kafin a hankara sai aka ce ai an riga an rufe filin jirgin Dakar, ba jirgin mai sauka, ba jirgin da kuma zai tashi. So halin da muka samu kanmu kenan, saboda Yawancin masu tafiya wanda za su je ƙasashe da yawa duk ga sunan dai muna nan dai a nan ba tafiya kuma ba labari. Ana nan dai ana ta kata-kata. Dalilin da kawai aka faɗa mana shine aka ce wata jirgin sama ne wanda ta rasa hanyarta da za ta soka.
Ofishin kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi ƙasashe masu ƙarfi da hukumomin ƙasa da ƙasa da sauran ƙungiyoyi da su taimaka da dala miliyan 228, kuɗaɗen da ya ce za a tallafa wa ƙasar Zambia da su domin fita daga cikin bala'in farin da take fama da shi, wanda masana suka ce shine mafi muni da aka gani cikin ƙasar a shekaru 40. Amurka ta sha alwashin za ta katse aikewa da Isra'ila taimakon makamai muddin ta kutsa cikin birnin Rafa na kudancin zirin Gaza ta ƙasa, to sai dai tana aikin gama ya gama saboda dakarun Isra'ila sun fara sumame ta ƙasa a birnin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A ganawar da yi da wata tashar talabijin ta ƙasa da ƙasa, Biden ya jaddada rashin goyon bayan Amurka akan matakin Isra'ila na kutsawa birnin Rafa mai cinkoson jama'a ta ƙasa.
An kashe fararen hula a Gaza sakamakon babu kyau, za su shiga Rafa. Amurka ce take samar da makaman da aka yi amfani da su a Rafa a baya. Na bayyana musu karar a ƙarshen mako cewa ba za su samu goyon bayan mu ba.
A yayin da masu ruwa da tsaki a ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu, shugaban masu rinjaya majalisar dokokin Amurka Chuck Schumer ya ce:
Na yi amannar cewa Amurka da Isra'ila na dangantaka mai kyau, amma kuma na yi amanna da abin da gwamnatin Biden ke yi.
Shi ma shugaban marasa rinjaya majalisar Mitch McConnell ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Zan ci gaba da bayyana damuwata ga gwamnati cewa ta jinkirta aikewa Isra'ila makamai kawai wata hanya ce ta ƙoƙarin koya wa ƙawar tamu yadda za ta yi aiki.
Isra'ila ta bayyana rashin jin daɗinta akan wannan mataki na Amurka a game da makaman da take shirin tura mata, lamarin da jakadanta a Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Menashe Erdan ya bayyana a matsayin abin takaici. To sai dai a halin da ake ciki, Isra'ila ta riga ta fara kai hare-hare ta ƙasa a Rafa, kuma lokaci ne zai fayyace ko Amurka za ta aiwatar da barazanar katse samar mata da makamai.
To a nan kuma tsohon shugaban Amurka ne Donald Trump ya sake samun nasara a kotu wajen rage tasirin tuhume-tuhumen da yake fuskanta a wasu kotunan ƙasar, bayan da kotun ɗaukar ƙara a Georgia ta amince da buƙatarsa ta soke cancantar alƙalin da yake masa shari'a kan tuhumar neman sauya sakamakon zaɓen jihar da ya yi a lokacin da ya nemi yin tazarce a zaɓen shekarar 2020. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya nanata shirin gwamnatinsa na kawo ƙarshen matsalar ƙarancin haihuwa tsakanin Faransawa ta hanyar baiwa matasa masu kimanin shekaru 20 damar yin gwajin lafiyar ƙwayoyin haihuwa kyauta. A shekarun baya dai Faransa ke kan gaba a Turai wajen samun yawaitar haihuwar jarirai, to sai dai cikin shekaru 10 da suka gabata ta rasa matsayin nata sakamakon yadda yawan haihuwar ke raguwa, inda a shekarar bara ci gaban ya ragu da kashi 7 cikin 100. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya zargi ƙasashen yammacin Turai da jefa duniya cikin rikici, yana mai cewa babu ƙasar da ta isa ta lakucewa Moscow wato hanci, kasancewarta mafi ƙarfin nukiliya a duniya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
A jawabinsa na bikin zagayowar ranar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu da tarayyar Soviet ta yi nasara kan dakarun Nazi a Jamus, Vladimir Putin ya bayyana cewa Turai na taka rawar ganin ta jefa duniya a haɗari sakamakon yadda take so ta yi amfani da halin da ake ciki wajen shiga yaƙin da Moscow ke yi da Ukraine. A cewar Putin, wanda ya bayyana ƙasashen Turai da marasa tunani game da matakinsu na mara baya ga Ukraine, ya ce dukkaninsu sun manta rawar da tarayyar Soviet ta taka wajen kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu lokacin mamayar 'yan Nazi. Rasha, wadda ta yi amfani da bikin wannan rana wajen faretin soji da baje kolin makamai. Ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu ya bayyana cewa suna da masaniya kan inda take-taken Turai ya dosa, amma Moscow za ta yi dukkanin abin da za ta iya wajen ganin duniya bata fada rikici ba. Shoigu ya bayyana cewa duk da matakan da Rasha ke ɗauka wajen ganin yaƙi bai barke a duniya ba, amma hakan ba zai baiwa ƙasashe damar iya yi mata barazana ta kowace fuska ba, domin ko dakarun Moscow na cikin shiri a kowane lokaci.